HBC.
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 Ke gabatar muku da
matsalolin da suke kama gaban mace. Matsalolin da suke kama gaban mace.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsinci tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalin gidansa da sahabbansa da masu bin su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, yau wannan channel zai ɗan yi bayani ne game da cututtukan da suke damun mata ko kuma mata suke fama da su a al'aurarsu, ma'ana a gabansu. Su dai waɗannan cututtuka waɗanda a yau kusan su ne mafi yawanci waɗanda suke damun mata, da haka za a yi bayanin su da kuma ma hanyoyin da za a bi a magance su. Cuta ta farko shine ƙaiƙayin gaba, na biyu ƙurajen gaba, na uku fitar farin ruwa, na huɗu kumburin gaba, na biyar warin gaba, na shida zafin gaba, na bakwai sanyin gaba ko zafin mahaifa, na takwas cushewar gaba, na tara ɗaɗewar gaba, na 10 bushewar gaba. To waɗannan su ne matsalolin da mata suke fama da su a yau. Don haka ke mai sauraro, ki kiyaye kanki da kamuwa da waɗannan cututtuka masu wahalar magani. Abubuwan da suke kawo waɗannan matsaloli. ‘Yar uwa, sai ki kasa kunnenki domin ki ji abubuwan da suke sa waɗancan abubuwan da aka faɗa a baya suke haddasa wa mace wannan larura. Abubuwan da suke jawowa sun haɗa da: na farko, yin tsarki da ruwa mai sanyi; na biyu, ƙin yin tsarki bayan an gama saduwa; na uku, rashin iya tsarki; na huɗu, barin wando ya daɗe a jiki, wato fan; na biyar, yawo ba wando; na shida, mace ta biya wa kanta buƙata, shi ma yakan haddasa matsalar mata a gabanta. Waɗannan su ne abubuwan da suke jawo waɗannan cututtuka, don haka ki kiyaye ɗaya bayan ɗaya don gudun faɗawa matsala. To sai kuma magungunan da ake amfani da su idan ɗaya daga cikin waɗannan matsaloli sun faru. Na farko, ki sami jijiyar zogale; na biyu, ki sami tafarnuwa; na uku, ki sami bagaruwa; na huɗu, ki sami alimu. To ya ake amfani da waɗannan abubuwa? To idan kika sami dukkan waɗannan abubuwan da aka ambata, sai ki dafa su lokaci ɗaya, ki ringa shiga ciki har tsawon lokacin da kika warke daga waɗannan matsalar baki ɗaya. Da fatan Allah ya ba da lafiya, marasa lafiya Allah ya ƙara lafiya, mu masu lafiya Allah ka ba mu ikon yi maka ɗa'a da ita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai son ƙarin bayani sai ya nemi littafi mai suna Matsalolin Mata a Yau, wanda Dr. Abdulsamad Salisu Ismail Gadon Ƙaya ya wallafa.
Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.